Idan ka raina inda kake, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ta shagalta kayayyakin sun burge ta sosai, sai kuma ta fito ta shiga wani folda wanda a cikinsa kuwa hotunan yara ne, kyawawan yara, yaran Larabawa, yaran Hausawanmu, yaran Turawa ɓulɓul da su. Haka kawai ta ji tausayin 'ya'yan nata ya ɗarsun mata a zuciya. Ta fita sai ta ga wani folda shi kuwa an rubuta mata. Maimaita sunan ta yi. Sai hakan ya bata ƙwaƙwalwarta mata ko kayan mata ne irin sana'arsa. Ba tare da tunanin komai ba ta shiga. Mamaki ne ya kashe ta a zaune. Ido ta shiga tsirawa hotunan nan. Wani waje yarinyar ta fito daga aji, wani waje ta tsayar da adaidaita, wani wajen za ta shiga wani gida, wani wajen tana hira da 'yar uwarta suna shan dariya irin ta yi murmushi. Mamaki ne ya kashe Hafsa a zaune ta yi tsaye tana kallon su. Fuskokin nan nasu kamar ta sani, amma a ina ta san su? Sannan mai ya haɗa hotunan nan da yayanta? Me kalmar mata take nufi? Ƙamshin turarensa ya isar mata da saƙon zuwansa wajen da take. Don haka da gaggawa ta fita a wajen tana ƙoƙarin buɗe wani wajen ta ɗan ɗago ta saci kallonsa. Tsaye yake ya harɗe hannayensa yana kallon ƙanwar tasa. A ransa yana mamakin irin yadda ba ta tsoronsa, take aikata abubuwan da ya hana. Hannunsa ya miƙa mata kawai ta sako masa wayar ya juya ya yi tafiyarsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe tana tunani. A ƙasan zuciyarta tana fatan Allah ya sa haka ne. Da kuwa ta fi kowa murna yayanta ya kamu da so ko mene ne. Ranar Monday, rana ce da aka tashi da lumshin hadari. Safiya ce mai cike da ni'ima. Lallamin nan ya saka du ake ganin tamkar safiyar bata gama wayewa ba. Ƙarfe 7:30 duk wani ma'aikaci ya halarta a harabar ma'aikatar da za su yi mitin. Aisha na tsaye kanta a ƙasa. Duk irin gyaran fuskar da ta sha ta goge shi da ruwan hawaye. Sakamakon kiranta da aka yi da zuwansu aka wanke ta tas tare da ƙwaƙƙwaran kashedin idan ta kuma aikata abin da ta aikata za a kore ta a ma'aikatar, tare da fita haƙƙinta na iya adadin aikin da ta yi musu a ma'aikatar. Sannan aka canza mata waje tare da faɗin bata cancanci wannan waje ba. Rauda na kusanta tana tambayar ta lafiya ƙasa-ƙasa, amma Aisha ta yi shiru ta kasa ba ta amsa. Wajen kuwa ya cika da tsararrun ma'aikata, 'yan mata sai gwalli ake an sha kyau sosai da sosai, samarin ma duk sun sha kyau, matan aure sun sha lulluɓinsu masha Allah. Wajen ya haɗu da ɗan duhun hadarin nan yana bayar da ɗan gumi-gumi, sanadiyyar ɗaurewar da hadarin ya yi, sai ƙamshin turaruka kala daban-daban, ba wari a al'amarin. Salif kuwa da sun haɗa ido da Rauda, zai sakar mata murmushi ne mai sanyi, ita kuwa sai ta sadda kanta ƙasa tana ɗan murguɗa bakinta, tana faɗin kallon ya yi yawa. Suna haka ya fito ta ƙofar da ke kallon su. A yau ya yi shigar Hausawa ne, ya saka shadda kalar ruwan baƙi, ya ɗora hula ruwan zaren da aka yi masa aikin shaddar, sai takalmi ƙafa sau ciki baƙi na fata. Gaba ɗaya da kallo suka bi shi. Ya hasko wajen dalilin kalar fatarsa da ta yi luwai-luwai tamkar ba rana a ƙasar. Yana tsayuwa guard ɗinsa biyu suka tsaya a bayansa, wanda ɗaya ne kawai ake iya hangowa, ɗayan kuwa faffaɗan kafaɗun Sadiq sun kare shi kwata-kwata. Da sauri sojojinsa ya miƙa masa farar takarda doguwa bayan ya rusuna. Karɓa ya ɗan duba, ya ɗago ya cire ɗan siririn baƙin gilas ɗin da ke idanuwansa. Murya ƙasa-ƙasa ya furta, "Assalamu alaikum." Da ba don 'yar lasifikar da ke saƙale a kunnensa ba da ba wanda zai iya jiyo shi, domin yawan mutanen da kuma 'yar tazarar da ke tsakaninsu. Ci gaba ya yi da magana kamar haka: Duk wani ma'aikaci na gidan ya san rules ɗinmu. Duk wani ma'aikaci kafin a ɗauke shi sai an ba shi takardar yarjejeniya da kulawa da aikin da ya kawo shi. Idan kuwa ya taka mana dokoki da irin hukuncin da ya dace da shi. An gina Abaya and Gold Company ne bisa abu ɗaya, shi ne neman kuɗi. A cikin rules ɗin gidan nan wacce zan kuma nanata muku shi ne, ba sani ba sabo. Idan kana da damuwa ka zo ka tarar da ni. Idan barin aiki ne da ni za ka yi magana. Kowace iri ce damuwarka ni za ka zo ka gani. Ya ƙarashe da nuna kansa wanda hakan ya baiwa sauran damar ɗagowa suna kallon sa dalilin kwarjininsa da haibarsa, ya sa suka furta masha Allah. Ya ci gaba da faɗin, an samu canje-canjen post da aiki, domin an tace an tantance kowa irin aikin da zai yi, don haka duk wanda aka ba aikinsa sai ya ba da himma ko ya rasa, don ba za mu yi sanya da aiki ba, kamfani ya samu matsala. Ya jima da yin shiru ya ce, Duk mai matsala da hakan yana iya samuna. Ni ba mataimaki ba, ba wani ba. Ma'assalam. Yana gamawa ya ajiye takardar da aka rubuto bai karanta komai ba. Guard ɗinsa ɗaya ya ɗauka suka bi bayansa. Yana shigar wa kowa ya kama gabansa ya nufi ma'aikatarsa. Su Rauda na zuwa suka shige aikinsu, suna hira tsakaninsu cikin raha da mutunci. Shigowa mataimakin Sudais ya yi, Bahaushe ne baƙin mutum dogo mai sunna Sadiq. Yana zuwa suka gaishe shi. Amsawa ya da 'yar fara'a don kuwa akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Takarda ya miƙa wa Rauda ya ce, ki saka hannu a nan na kai ki wajen da aka canza maki. Ido ta zaro. Su Basma kansu nan da nan suka haɗe rai suna kallon juna, domin kuwa sun yi sabo har da na mamaki. Don kuwa suna zaune ne da fahimtar juna ana mutunta juna a yi wasa da dariya. Jiki a mace ta ɗauko fas ɗinta ta mimmiƙa musu hannu tamkar ba za su kuma haɗuwa ba. Basma ta ɗan rungume ta irin gaisuwar Larabawa suka yi sallama kan sai sun haɗu lokacin cin abinci ta bi bayan Sadiq. Yana gaba tana biye da shi a baya. Abin mamaki sai ga su a ofis ɗin Aisha. Da sauri ta kalle shi da alamun ƙarin bayani. Ya ce, nan ne sabon ofis ɗinki. Sai ki mai da hankali a aikinki ban da wasa. Idan kika yi wasa da damar nan za a canza miki ne don kuwa wacce ta fita ta yi wasa da damar ta ne, so be careful. Tana kallonsa tamkar sakara har ya fice. Bayan ya gabatar mata da littafin furogiram ɗin aikinta daga Litinin har Juma'a. Sai can ta yi firgigit ta zazzaro idanuwanta waje. Hannayenta biyu ta ɗora a kanta ta furta, ina ba zai yiwu ba. Nan fa ofis ɗin anty ne. Amma ina take ita antin? Ina aka mayar da ita? Mai ta yi? Ko shi ne sanadiyyar fushinta? Ya Allah ka shige min gaba ka fi kowa sanin aikin nan don me nake yin sa. Ka fi ni sanin abin da ya dace da rayuwa. Ya Allah kar ka bar wata fitinar ta kunno tsakanina da anty a sanadin wannan waje. Ka sa wajen da aka kai ta ya fi yi mata daɗi a kan nan. Ta jima kafin ta je ɗaukar littafin, don kai kawo ta shiga yi tana karanta abubuwan da suka zama wajibi ta yi a kullum. Ajiyar zuciya ta sauke ta kai dubanta wajen takardun da sai ta bi ɗaya bayan ɗaya na ofis-ofis ta dudduba rubutun da aka yi, ta karanta. Sannan ta kai ofis ɗin oga ya sa hannu ta dawo ta bi ofis-ofis ta rarraba wa kowa. Haka za tana yi kowacce safiya kafin ta dawo amsa kiran masu bugowa don yin magana da oga. Idan ya zama wajibi su yi magana ta kai masa, idan kuwa bai zama wajibi ba ta karɓi buƙatar mutum ta bayar da oda a yi. Aikin Rauda dai babban aiki ne, wanda mafi akasarin masu mallakar wajen nan sai sun karanci abin, sannan sai mai hazaƙa da haƙuri. Cikin gaggawa ta shiga dubawa, sai dai duk gaggawanta ba ta samu ta dube gaba ɗaya takardun ba. Ganin ta ɗora lokaci sosai ya sa ta saka farar takarda a tsakiyarsu, ta miƙe ta gyara zaman hijabinta, ta ɗauka ta yi ofis ɗin Sudais. Zaune yake yana amsa kira a waya. Magana suke da mahaifiyarsa ya ba da natsuwarsa gaba ɗaya. Rauda kam tana zuwa ta ɗan yi nokin. Tsaye ya zuba mata ido ta cikin kwamfuta har sai da mamansa ta maimaita kana ji na kuwa? Sudais ya sauke ajiyar zuciya ya ce i Momi, yanzu duk yanda kike so a yi a yi kawai. Ta yi murmushi tana faɗin dama na faɗa wa abbanka ba ka da gardama kan wannan tsarin, ba za ka fara ba. Tana gama faɗar hakan ta kashe wayar. Shi kuwa ya miƙa hannunsa ya danna abin da ke saman tebul ɗinsa, wanda ke aiki da ƙofar, wanda sai ya danna shi ƙofar ke buɗuwa. Da sallama ta shigo kanta a ƙasa, tana matuƙar jin tsoronsa da kwarjininsa. Haka kawai ba ta iya sakewa da shi, har mamakin ƙarfin halin yayarta take gani, da ta iya tunkararsa da kalmar so. Tana zuwa ta gaishe shi da Turanci ta gabatar masa da takardun. Sai da ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu, ya ɗago fuskarsa a haɗe bai ce komai ba. Ya amshi takardun ya shiga saka hannu. Yana tsaka da sakawar ya zo daidai farar takarda ya ɗauka ya shiga jujjuyawa, ya ɗago yana kallon ta. Har zuwa lokacin bai furta mata kalma ko ƙwaya ɗaya ba. Idanuwansa da suka sauka a fuskarta suka saka ta shiga halin daburcewa, don kuwa sai ta shiga ɗan sosa goshinta da yatsunanta na dama, har wani ɗan gumi ya fara karyo mata. Inda indar da bata san tana da ita ba ce ta same ta lokaci guda ta ce, Am daman su na ƙasan nan ban karanta ba ne, domin ina tsaka da karatun na ga lokaci ya ƙure kar na yi laifi, shi ne na kawo maka su haka nan.
Don na san ai ba za ka saka hannu a iya karatuna kawai ba. Tunda ta fara magana ya tsare leɓenta da kallo, wanda idan har ba tsayawa kai ka ƙare masa kallo ba ba za ka fahimci shi ɗin yake kallo ba. Tamkar mai hararar fuskar nata da zuciyarsa yake kokawa, yana wa idanuwansa faɗa kan ba kyau irin kallon nan, amma ya kasa kauce idanuwansa. Ɗago da idanuwanta ta yi a ɗan tsorace jin ya yi shiru, sai ta ga hararta ne yake ashe. Da sauri ta kuma sadda kanta ta haɗe hannayenta tana wasa da su. Da ƙyar ya aro jarumta tunawa da ya abin da yake son yi, wato yakice ta a ransa. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Kin san mai ya kawo ki wannan ma'aikata kuwa?" Da sauri ta ɗaga kanta gabanta na faɗuwa tana tsoron ya kore ta. Ya ci gaba da faɗin, "A wani waje kika yi stage ne?" Sarai ya san ba ta yi ba. Da sauri ta ɗago hankalinta ya fara tashi. Bakinta ya shiga rawa don kuwa ita ba ƙarya za ta yi masa ba, amma kuma tana tsoron gaskiyar ta haifar mata da matsala. Shi kuwa ya yi shiru da dukkan alamu sai ta ba shi amsar zai saurara mata. A hankali ta ce, "Ban yi stage ba." "What?" ya faɗa da ɗan ƙarfi yana mai ɗan fitar da idanuwansa. Ya dafe goshinsa da yanayin takaici ya ce, "Ki saurare ni da kyau, nan ba wajen ki zo ki koyi aiki ba ne, wajen ki zuba basirar ki ne ki yi aiki tuƙuru. Takardun nan ki koma ki karance su, ma'anar ki fara karantawa, don ko da da wani abin da bai dace ya ƙaraso wajena ba ki cire, idan kuwa ba ki fito da niyyar aiki ba sai ki ƙara gaba." Sauraron tsagwaron rashin mutuncin wannan bawan Allah take, mamaki fal zuciyarta. To amma meye laifi don bata iya aiki an koya mata ba? Cikin sauri ta shiga tattare hannunta na rawa ta juya da sauri ta koma ofis ɗinta. Wato dai lokacin da ya dace ta je ta ci abinci sai ya kasance ta ƙare shi a aiki. A wannan ranar ba ta gama aiki ba sai da ta yi yamma sosai ta fito a ofis ɗin, inda ta ga sai 'yan tsirarraku. Neman Aisha ta yi ba ta ganta ba ta juya ta kama hanya ita kaɗai. Tana shigowa gida magariba na kawo kai. Ta shigo da muguwar gajiya har juwa take gani. Sai dai kafin ta rufe bakinta da sallamar da ta yi sai ta ji an ɗauke ta da mari. Da sauri ta kallo mai marin, mamaki shimfiɗe a fuskarta. Muryar mahaifinsu ce ta katse mata mamakin yana cewa, "Aisha, Aisha, ina yi miki hani da saurin hannu. Tabbas ke ce yayar Rauda amma ki kiyaye saurin bugu. Sannan yanzu na gama faɗar ki yi haƙuri ta zo na ji ko?" Murya a raunane Rauda ta ce, "Abba, me na yi?" Mahaifinsu ya ce, "Rauda, ya aka yi kika amince da wajen da 'yar uwarki take so, bayan kina da zaɓin ƙin karɓar aikin?" Cike da mamaki take kallon Aisha. Dama saboda wannan aikin ta zabga mata mari haka? Bata gama tunaninta ba Aisha ta ce, "Ta faɗa min dama tana ɗaya daga cikin masu baƙin cikin wannan waje nawa ko me? Daman idan na hau abu na sauka za ki hau shi Rauda? Mai na yi miki da za ki yarda ki yi aiki a kusa da shi? A tunanina ko da korarki za a yi ba sai dai a kore ki ba, shi ne aka kai ki wajen da nake aka kawo ni wajen da kika bari cikin matan da suke tunanin kanmu ɗaya da su. Duk sai na sa ya kore su ɗaya bayan ɗaya. Sai na zame musu barazana a aikinsu."